Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV. Nur Albi kashi na biyu. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Nur Albi kashi na farko mun tsaya ne a inda Dr. Abubakar ya zo yake mawa mahaifin Laila bayani akan ciwon shi yana daɗa ƙaruwa, yayin da ya tafi ya bar shi zuciyar shi na kunci. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Tana zaune tsakar gidan, tsaye bakin kicin, tana wanke hannu a famfo. Dr. Abubakar ya fito ya fice, ta yi masa a sauka lafiya cikin biyayyarta, ya amsa mata cikin kulawa, shi ma ya fice. Karasa wanke hannayenta ta yi saboda miyar abincin da Anti Sa'ada ta zubar a falo ba tare da sani ba da ta gama kwashewa, shine take wanke hannunta. Kofar falon Abban ta nufa kai tsaye ta shiga da sallama. Har lokacin yana nan yadda Dr. Abubakar ya fita ya barsa cikin zurfin tunanin abin da ke addafar zuciyarsa da shawarar da yake nanatawa kansa akan ya yanke don inganta rayuwar Isa ko baya raye ko yana raye. Tabbas idan tana ƙarƙashin inuwar amininsa kuma aminin mahaifiyarta, za ta samu gata da kulawa tare da samun amintacciyar rayuwa cikin kwanciyar hankali. Kai tsaye gurin da flask ɗin abincin yake ta nufa, ta fara ɗaukan flask ɗin, tana buɗewa wani tururin zafi da ƙamshin kunun alkama da gyaɗa ya rinka fitowa daga ciki. Ta ɗauki kwaf ɗaya cikin cups ɗin da ke gurin wa'inda aka ware musu aka bata na Abban. Ta tsiyaye kunun mai ɗan yawa a ciki kafin ta mai da sauran ta rufe. Ta ɗauki kofin ta baro gurin bayan ta jefa cokali a ciki tana juyawa a hankali a hankali don ya huce. Ta nufi gurin Abban tana kallon yanayinsa da a fili kalale yake nuna yayi nisa cikin tunani. Aje kofin ta yi ta fara tura kujerarsa zuwa bakin windo bayan ta sake yaye musu labule saboda iska, dan yanzu tana basa kunun zufa zai fara taso masa. Janyo ta kujerar ta yi ta zauna gabansa tare da aje tissue gefensu. Ta ɗago fararen idanuwanta ta kalle sa cikin kulawa, shi ma ita yake kallo. A hankali ta saki wani irin murmushin da ya sa Abba rufe idanuwansa a hankali, saboda murmushinta ba komai yake bayyanawa ba sai zallar tausayinta. Sai da ta tabbatar da ya huce ba zafi kunun ta ɗauka ta fara basa a hankali. San baya jin yunwa shan komai a yanzu saboda damuwar da yake cikinta sosai. Jin inda lafiyarsa ta dosa ya wargaza duk wani sauran ƙwarin gwiwarsa da dukkanin jarumtarsa. Tunaninsa ɗaya yanzu, yadda zai faɗa wa Turaki buƙatarsa, don kuwa wannan babban abu ne mai girma da zai roƙa a gurinsa duk da girman bambanci masu tarin yawa da suke tsakaninsa a yanzu. Saboda kawar da sabuwar damuwar da hana ta shiga sabon wani halin ya sa haka nan take ba su abincin yana sha, tana yi tana goge masa da tissue. A haka yake sha har suka yi nisa ya kusa shanyewa. Cikin natsuwa ta ɗan kalle sa kafin ta buɗe baki kamar koyaushe da takaitaccen sauti ta ce, "Ko menene sakamakon asibitinka, ba na cire rai ga falalar Ubangiji akan samun sauƙi da lafiyarka. Kar ka saka sabuwar damuwa ko a hakan ina godiya ga Ubangiji da ya bani ikon tasowa na yi rayuwa da mahaifina." Kallonta yake da idanuwansa da suke jajir har lokacin, zuciyarsa na sake zurfafa da tunani. Tas ta gama basa kunun, ta ɗauko maganinsa shi ma ta basa kafin ta goge masa, ta ɗauko wani ɗan turarensa da baya yanke musu. Abdullahi ke siyowa, ta ɗan fesa masa kaɗan saboda Abdullahi ɗin ya masa wanka kafin zuwan Dr. Abubakar. Tana gamawa ta fice don yau tana da ɗan ayyuka, ga wankin Momi da ta tara, ga na Anti Sa'ada don ma ta rage mata jiya ta yi abinta da kanta. Har ta fita, jin zafi a garin yasa ta dawo ta turo kujerarsa ta fito da shi tsakar gidan don ya sha iska, musamman da yake yin mata fara yi ba rana. Wankin kayan Momi ta fara a natse, sai kayan Anti Sa'ada kaɗan wanda Anti Sa'ada ɗin bata ƙarasa ba jiya. Tana cikin yi Anti Sa'ada ta fito ta zauna gefen Abban ɗauke da takardunta na makarantar jami'a da take yi tana karatu don tana da test a satin. Sama-sama take karatun, tana yi tana jan Lailan da surutu, duk da ta saba Laila ba wani surutu za ta yi ba, musamman ma da take aiki. Amma dai haka suke yin surutun sama-sama, tana yi wa Lailan bayanin wasu abubuwa da ke cikin handout ɗinta, tunda ita Laila ba ta karatu yanzu. Tunda ta gama secondary school last year shikenan inda ta tsaya da nata karatun. Dan Momi ta riga ta faɗa wa Sa'ada da Abban hakan, ba za ta iya ƙarawa daga nan ba. Ta yi iya abin da za ta iya, idan akwai wanda zai iya ɗaukan karatun nata a cikin su biyun, bismillah su za su iya ɗaurawa daga nan. Shi dai Abba ya san bakar magana ce ta faɗa masa.
Amma ko a hakan ya gode mata, don ko da Lailan makarantar da ta yi ta gwamnati ce, ya ga alamar ta sami ilimi, don shi a hakan ma ya gode matuƙa. Sallamar Momin ce da ta dawo daga fitar da ta yi ta sa Anti Sa'ada kallon ƙofa, ita kuma Laila sauke kanta ta yi ƙasa tana ci gaba da wankin, saboda sanin fuskar ta ce abin da ya fi komai ta da zafi da ciwon da ke kunshe cikin ran Momin na shekaru masu yawa. Ita da kanta take ɗauke kanta da duk inda Momin za ta kalle ta ɗin. Kallon Abban da ke zaune zugum idanuwansa a rufe yana jin su, saboda ganin yadda rayuwar yaransa biyu take da bambanci mai girma. Direct falo take neman shigewa, Sa'ada ta ce mata, "Momi, zafi ake sosai fa, gashi kin dawo, kila ma kin gaji." Matukar Laila ko Abba na guri baka jin muryarta cikin sakewa ko walwala, don haka ba tare da ta jiyo ba ta ƙarasa ciki tana cewa, "Bari na yi sallar la'asar sai na fito ai." Tana shigewa ciki Laila ta tsame hannunta daga ruwan wankin ta ɗauraye tare da gogewa, ta miƙe ta je ta ɗauko babbar daddumar da Momin ke zama a kai. Ta dawo ta kama kujerar Abbanta ta matsar da shi gefe kusa da ita sosai kafin ta shimfiɗa wa Momin daddumar. Ta ɗauko mata ruwa da abincinta duk ta aje mata a kai kafin ta koma ta juyar da kayan wankinta ɗayan gefe tana fuskantar Abbanta, saboda ba wa Momin baya kamar yadda take yi tun yarintarta. Wankinta ta ci gaba da yi har lokacin Sa'ada na janta da labari, amma tun da Momi ta fito ta yi tsit, bayan motsin wankinta babu abin da ke tashi sai karar cokalin da Momin ke cin abinci. Sa'ada ma da ta san Laila ba za ta kuma magana ba sai ta yi shiru ta mai da firarta wurin Momin. Kusan rayuwar gidan gabaki ɗayansu Sa'ada ce kawai wadda Allah ya ba wa ikon gudanar da rayuwarta cikin walwala da sakewa tare da wadataccen kwanciyar hankali da natsuwa har ma da farin ciki, saboda sam bata ɗauki komai ta saka wa ranta ba. Abban nema so da dama ba ta da shakuwa da shi sam sam, saboda farko da tana yarinya da abin ya faru ya so cusa mata tsanar mahaifin nata, amma kuma ƙaunarta da ‘yar uwarta da ba ta da kowa sai shi, da kuma yadda shi ma bai ɓoye ƙaunar Laila ɗin ko da a idanuwansa, ya sa ta kasa riƙe komai a ranta. Sai ma suka dawo tausayinsu ya yi rinjaye a kan jin zafin cin amanar da ya yi wa mominta da mahaifiyar Laila ɗin. Don haka tana ƙaunarsa, sai dai ba wani shakuwa a tsakaninsu, musamman da yake mata kallon wadda saboda ita ne mahaifiyarta take taimakon su, take riƙe da su. Duk da hakan ta wani ɓangaren ita ma yana farin ciki da ingantacciyar rayuwar farin ciki da kwanciyar hankali da take yi. Sai gab da magriba ta gama wankin, lokacin tuni Momi ta yi bakuwa suka shige ciki, don haka ma wankin nata ya yi sauri cikin ta yi ta tashi ta kai wa bakuwar Momi ruwa da abinci. Jin an fara kiran sallar magriba ya sa ta aje shanyar da take ta goge hannuwanta da suka yi sanyi, ta nufi gurin Abban da idanuwansa suke zuru, don dama haka suke rayuwar kullum. Maida sa ciki ta yi ta saki labule saboda sauro, tana ƙoƙarin fitowa sai ga Abdullahi ya shigo. Ta ce, "An yi sallah yayi Abdullahi?" Shi ma Abban sai ya yi, "Eh, dama shine na shigo don dubawa." Ficewa ta yi, shi kuma ya karasa ciki ya ja Abban zuwa toilet ɗin da ke cikin ɗakinsa, don ko da Abban na buƙatan toilet. Har aka gama sallah bata gama shanyar ba, sai da aka sallame ta gama ta tattara gurin ta share ta tsaftace sa, ta watsa ruwa ta yi tace alwalar ta nufi ciki ta wuce ɗakin ta direct ta saka wata bakar jallabiya ta tada sallah. Bayan ta gama sallar, ɗakin Anti Sa'ada ta je ta ɗauko Qur'an ta nufi falon abban su ta zauna gefensa ta fara karatun Alƙur'an ɗin har aka yi sallar isha. A nan falon ta yi sallah. Bayan ta gama ta ga alamar shi ma sallar yake yi, don haka kai tsaye ta nufi abincinsa ta zuba tare da zuba masa ruwa a kofi, ta ɗauko su tare da magani ta dawo gabansa. Tana gama basa komai ta gyara masa ko'ina. Abdullahi ya zo ya ɗauke sa daga kan kujerar ya maida sa kan gadonsa. Ta yi masa addu'a ta fice, shi ma Abdullahi tare suka fito ta ja masa ƙofa. Gurin Anti Sa'ada ta nufa don karatun dare da take koya mata na littafan addini. A can ta kai kusan ƙarfe 10 na dare suna karatun kafin ta har haɗawa Anti Sa'ada ɗakin ta gyara mata shimfiɗar gadonta da suka zauna baki, ta je ta ɗauko mata ruwan dare da take yawan tashi ta sha ta aje mata kafin ta fito ta rufe gidan ta ko'ina ta nufi nata ɗakin ta yi shirin kwanciya ta yi addu'a ta kwanta. Washe gari tun da safe da hadari mai ƙarfi aka tashi da iska. Da sauri ta fito falon ta nufi windunan da ke falon guda biyu ta rufe, ta nufi ɗakin Momin da sauri ta buɗe a hankali saboda kar ta dame ta da motsinta. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga. Momin na kwance kan gadonta, ta nufi windon ɗakin ta rufe a hankali. Ta fito ta nufi ɗakin Anti Sa'ada, ita ma ta rufe mata nata windon kafin ta fito tsakar gidan lokacin iskar ya ƙara ƙarfi. Da gudu ta ƙarasa ɗakin Abbanta ta rufe masa ko'ina, duk da idonsa biyu bata tsaya ba saboda aikin gabanta. Ta fito da hanzari ta fara kwashe shanyar Momin da ta yi jiya, duk wasu har sun zubo sun yi ƙura, ta hau kwashewa zuwa lokacin Tuni ruwa masu ƙarfi suka sauko. Ta shiga ciki da sauri ta aje kayan a falon kan kujera, duk da ta san ma sai ta kuma wanke wasu. Ta fito tsakar gidan, ruwan na dukanta, ta tattara kayan da ke tsakar gidan, ta kai na kaiwa kicin, ta kai na kaiwa falo, ta sake fitowa ta je ta buɗe gida saboda kar suna ciki Abdullahi ya zo ba su ji bugun gidansa ba. Ƙofar kicin ta tsaya ta kakkama gefen kayan jikinta ta ɗan matse su, ta rage musu ruwan da ke tsiyaya, ta zame ɗan kwalin kanta shi ma ta matse daga waje, ta shanya sakan ƙofar kicin ɗin saboda kan ya sha iska. Don kuwa ta barsa da ɗan kwalin, sanyin kan da na ɗan kwalin suka haɗu, sanyi zai shige ta ya kwantar da ita. Babu ciwon da ke tsananin azabtar da ita kamar sanyi idan ya shige ta. Gashi kwantawar ta ciwo ba kyau, wuya take ci mai tsanani, duk rintsi sai ta yi aikin da ke kanta. Ga abbanta idan ta kwanta ba ta da mai kula da shi, don hakan ne ma take dannewa duk girman ciwo sai idan ya fi ƙarfinta. Don haka take kiyayewa akan lafiyarta. Risho ta kunna ta ɗaura ruwan zafi, ta haɗa kunun alkamar da za ta ba wa abban. Ta koma ta zauna kan kujera tana jiran su tafasa. Wani irin sanyin ruwan da ake yana ratsa ta. Ba jimawa ruwan suka tafasa, ta haɗa kunun ta zuba masa a flask ɗinta ta rufe, ta juye wa Anti Sa'ada sauran a flask ita ma saboda tana shan kunu sosai, musamman nata da yake da madara take shansa saboda lafiyar fata in ji Momi. Cikin ruwan ta kuma fitowa ta kai wa babanta, ta basa ya sha, ta basa magani, ta goggoge masa jiki ta fito. Yana binta da kallon yadda take jike sharkaf, sai kama jikinta take kar ta jiƙa masa ɗaki. Ta koma kicin ta hau aikin abincin karin kumallon su Momi. Ɗakin Sa'ada ta je cikin rashin son takura ta daga baccin da take, ta ce, "Anti Sa'ada, me za a dafa na karin?" Cikin bacci Sa'ada ta juya tana sake shigewa ɗan madaidaicin bargonta ta ce, "Laila, duk abin da kika yi, amma dai kar ki manta da kununa." "Anti Sa'ada, jiya Momi bata ci abincin dare ba sosai, na ga abincin yayi saura. Ko ulcer ɗinta ya tashi ne? Sai na dafa mata ruwan tea da faten dankali kawai. Ki mata duk yanda kika yi, kaina na ciwo, bacci nake ji sosai." Juyawa ta yi ta koma kicin ɗin ta hau aiki. Wani maganin ulcer ɗin Momin ta fara dafawa mai wuyar dahuwa. Haka ta yi ta jira har yayi kafin ta dafa taliya mara yaji ko kaɗan saboda Momin. Ta juye a kula ta zuba mata maganin a babban kofi ta saka mata a firij, duk da babu wuta zai yi sanyi saboda ruwan sanyin da ke ciki. Tana gamawa a nan kicin ɗin ta ci abinci sama-sama, ta gama ta yi wanke-wanke ta share su tsaf. Ta fito lokacin ruwan sun ɗan rage sosai, dan ɗan yayyafi kawai ake yi. Ta nufi ɗakinta ta cire kayan jikinta ta watsa ruwa ta sauya zuwa wata atamfar, ta fara gyara nata ɗakin fes. Ta fito ta fara aikin gyaran falon. Tana gamawa ta shiga na Mom ta yi, ta koma na Anti Sa'ada ta yo. Ta fita tsakar gida shi ma ta yi masa tas kafin ta fito ta samo garwashi maƙota ta zo ta yi turaren wutar da Momi ta ce ƙa'ida ne sai an mata shi don tana son ƙamshi. Gurin abbanta ta nufa ta gyara masa ko'ina, ta je ta ɗauko ɗan sauran burbushin hayaƙin turaren daga falon Momi ta kawo nan ɗakinsa shi ma ya samu ɗan ƙanshin koyaya ne. Sai a lokacin ta zauna a gabansa bayan ta aje kaskon turaren cikin kulawa a natse ta yi masa ina kwana, tana kallon idanuwansa da suka ƙanƙance suka sauya launi da alama bai samu bacci ba. Ta ɗauko ruwa ta sake bashi, a natse ta buɗe baki ta ce, "Abba, akwai wani matsala da kake ji ne?" Sai da ya ɗan haɗe yawun da yake haɗewa da dabara da ƙyar, shi yasa shi nasa ciwon baya zubar da yawu ta gefen baki. Allah ya taimake sa saboda sauƙin da yake samun yana iya haɗiye yawu. Ɗan rintsa idanunsa da suka yi laushi yayi a hankali alamar yana da damuwa. Faɗuwa gaban ta yi da ƙarfi, sai dai fuskar bata nuna hakan ba. Ta zuba masa fararen idanuwanta ba tare da ta iya cewa komai ba. Hannunsa da ke rawa da gyangyaɗi ya ɗan ɗaga ya yi mata alamar kar ta damu, baya jin ciwon komai. Shiru kawai ta yi don bata san me za ta ce ba. Bayan jurewa ta ɓoye damuwarta saboda ko nacewa ta yi ta san abin da yake damun nasa babu abin da za ta iya masa bayan ta shiga kunci da damuwa sai addu'a da take masa. Shiru suka yi daga ita har shi, don ko ɗan zancen da take masa wasu lokutan ta kasa saboda mutuwa da jikinta ya yi da kuma damuwar da ta shiga yanzu ɗin akan yanayin da ta san dole kam akwai abin da yake damunsa tsakanin jiya zuwa yau ɗin. Ganin gwara ya kwanta ko zai samu baccin ya zo masa ya sa ta tashi ta tura kujerar har bakin gadonsa da kanta ta murgina sa zuwa kan gadon. Ta gyara masa kansa a kan filo ta rufe masa rabin jikinsa saboda akwai sauran sanyi sosai na ruwan saman da aka gama. Ta buɗe masa windows don iskar sanyin ta ɗan dinga shigo masa. Ta fice ta koma ɗakinta, ita ma ta zauna jigum saboda haka tata rayuwar take. Sai ƙarfe kusan 11 saura Momi da Anti Sa'ada suka fito, da yake komai ta kawo musu falon na kari suka zauna karyawa. Ita Momi tuni ta yi wanka kafin ta fito. Motsin su yasa ta aje littafin da take karatu Na koyon wasu abubuwan addini da Anti Sa'ada ta bata ta aje gefe tare da miƙewa ta fito. Bata tsaya ba, kicin ta nufa ta ɗauko maganin da ta dafa wa Momi. Kai tsaye ta juyo ta dawo falon cikin tsananin girmamawa. Ta ƙaraso gabansu ta aje kofin maganin gefen Momi. A natse da biyayyarta ta ce, "Barka da fitowa Momi, ga maganin an dafa na ulcer ɗinki, na kamar zafin jiya ya tada miki ita." Ba tare da ta kalli gefenta ba ta ɗago ta kalli Sa'ada da ke kallon Lailan cikin tsananin ƙaunarta kafin ta kalli Momi ta saki murmushi. Tana sake mai da kallonta ga Lailan cikin sakewarta ta ce, "Laila, kin fi kowa sanin Momi da iya kulawa da ita." Miƙewa Lailan ta yi ta bar gurin, ta nufi ƙofa ta fice tsakar gida tana kama hanyar kicin don ɗora abincin rana, don kuwa ta sani ko shekarun duniya za ta yi a gurin ba tanka Momi za ta yi ba. Haka ma ire-iren wannan son cusa ta a gurin Momin da Anti Sa'ada ke yi, tana iya gani akan fuskar Momin ta do mata da tsananin ɗacin da ke zuciyarta na shekaru ne kawai take yi. Shi yasa Anti Sa'ada na farawa take ficewa, don dama idan ba aikin dole ba ba ta tsayuwar da ta wuce minti 2 a gurin da Momin take, tunda Momin ta bayyanar da rashin son hakan karara tuntuni. Saboda ulcer Momin yau tuwon shinkafa ta yi da miyar zogala da babu mai sosai. Da kanta take zuwa bakin titin anguwar karɓo kayan cefane gurin Malam Rabi'u, wanda sai an haɗa kamar huɗu zuwa biyar sai Momin ta biya sa, saboda ita kanta duk ƙarfin hali ne. Iyayenta da 'yan uwanta na da arziki mai yawa, saboda kusan gidansu duk manyan 'yan siyasa ne. Haka ma yannanta da ƙannanta mata duk masu hannu da shuni suke aure, sai dai kaf kusan danginta babu mai iya taimaka mata saboda aurenta da Abban da babu wanda ya so dan yana talaka mara ƙarfi. Ta tsaya tsayin daka ta aure sa saboda tana son sa, yana da iliminsa da hankalinsa, don haka bata ga illar aurensa ba don bayi da kuɗi. Mahaifinsu baya raye sai mahaifiyarsu, wadda san bata wa Momin auren wanda bai da aikin yi sai karatu. Yayyinta sun so inganta rayuwarta ta hanyar bata karatu mai zurfi tare da auren haɗi na tsakaninsu masu kuɗi. Amma ta tura komai ta ce ba ta so sai Abba, wanda hakan ya kawo rarrabewar kai. Aka samu hargitsin da kowa ya barta ta auren wanda take so, wanda ba jimawa da auren ya samu aiki ya fara. Ta samu kwanciyar hankali da natsuwar da take tunanin tabbatuwar ta har abada. Mahaifiyarsu ta rasu lokacin da Abba baya gari, ga laulayin ciki, haka ta shiga damuwa da garari mai tsanani, don ko cikin yan uwanta kasa sakewa take yi ga ciwo. Ƙarshe da suka ga bai dawo ba, haka kuma tana buƙatar taimako, suka kai ta asibiti, sai da ta share sati 3 a kwance kafin aka sallame ta. A hakan ta koma gidanta ta ci gaba da rayuwar kaɗaici da tawakkali, saboda zuciyar idan tana son abu tana masa so ne mai tsananin gaske. Sai da cikin ta ya isa haihuwa, Allah ya ba wa Abba ikon dawowa daga doguwar tafiyar da ya yi. Ta haifi Sa'ada wacce ta ci sunan mahaifiyarsu. Darajar sunan ya sa 'yan uwanta ke ƙaunar Sa'ada har suke iya yi mata komai. A hankali a hankali har ta shirya da 'yan uwanta suka ringa bata kulawa da gata kamar yadda mahaifiyarsu ta bar musu wasiyar kulawa da Momin, kamar ta san wani abin zai faru. Bayan haihuwar Sa'adan, Abban tafiye-tafiyensa suka tsananta. A haka Sa'ada ta taso ba shakuwa sosai da mahaifinta saboda baya zama. Duk wani ɗawainiyar gidan Momi ce ke yi, saboda Abban kullum cikin yawon kamfani yake wanda yake aiki, saboda aikin gwamnati bai samu ba har lokacin. Momi na son sa, ba ta jin damuwa, takaici ko gazawa da zamanta a haka. Sai ma tausayi da ƙaunarsa da take ƙaruwa a ranta. Babban buɗin da ya fara shigowa rayuwarsa shine dawowar babban amininsa Muhammad Abu Turab Turaki, wanda duniya ta fi sani da AB Turaki. Turaki shine ya ba wa Abba manyan kuɗin da ya buɗe kamfanin kansa da kansa bayan ya siya masa babban gida da babbar mota. Da farko rayuwar Momi da ‘yarta da Abban ta koma ta kwanciyar hankali da jin daɗi. Sai gashi kwatsam Abban ya ga Zainab ya je yana ƙaunarta ƙauna mai tsanani, ba tare da jawa kai lokaci ba ya aure ta, ya aje ta a nata gidan daban tsawon shekara da shekaru har Allah ya bata ciki. Momin bata sani ba, sai dai yana da niyyar bayan haihuwar Zainab ɗin zai haɗe su ya faɗa ma Momin gaskiya, wadda halaccinta da kunyarta ne tun farko ya sa shi ɓoye mata. Ashe ƙaddara ba za ta bar hakan ba. Don kuwa mummunan haɗarin motar ya faru ne ranar da Turaki ya sauka Najeriya akan wata babbar nasarar rayuwa da ya ƙara samu a ƙasar US. Abba ya ɗauki Zainab suka isa gidan don taya sa murna da yi wa hajiyarsa wato Anni Allah ya sanya alheri. Sai gashi suna shiga gidan, tsautsayi ya tara wa Zainab ɗin, ta zame ta yi mummunar faɗuwa, naƙudar dole ta taso mata. Hankali tashe suka juya zuwa asibiti, ganin halin da Abban yake ciki na ruɗu da rashin hankali ya sa Turaki bin bayansu da mota wadda shine da kansa yake tuƙawa. Gashi dare ne dan sai da suka isha suka zo gidan. Motar Abban ce ta fara shigewa ƙarƙashin babbar motar da ta rasa birki ta yo cikinsu kafin motar Turaki wadda bai ankare ba Sai da ya kawo gab da su, shi ma tasa motar ta yi cikinsu. A nan wannan mummunan haɗarin ya afku, wanda ya yi sanadiyar rayuwar Zainab, duk da an samu ta haifa cikin. Shi kuma Abban ya rasa nasa kafafuwan da wasu raunuka. Turaki kuwa babu wani babban raunuka a jikinsa, sai dai buguwa da yi sosai, wadda ta yi ta sanadin tasa ƙaddarar ta rashin haihuwa da ake faɗa, duk da babu tabbacin rashin haihuwar ne ko kuma asalin inda ake samun haihuwar ne ya samu matsala, don ko tun da ya bar ƙasar bai kuma dawowa ba sai da lokaci mai tsawo ya ja. Zuwansa Najeriya sai ya koma sai dace ne kawai, duk da suna da tarin dukiya da matsayin da babu inda bai zaga a jaridu ba da talabijin da midiya, amma kam ganinsa sai dace, don ko babban mutum ne da ko a cikin masu kuɗin ba kowa ke samun damar ganinsa ba ko ganawa da shi ba, sai dai amininsa Abba da koyaushe kan ziyarce ta ya duba lafiyarsa duk ya zo Najeriya. Sai dai wannan karan ya ɗebi shekaru masu ɗan dama bai dawo ba. Bayan abin ya faru, dukkanin arzikin Abba sai da ya shige gurin neman lafiyarsa, wadda daga ƙarshe wannan gidan da suke ciki shine kaɗai ya rage musu wanda aka siya da sauran kuɗaɗen kamfaninsa da kadarorinsa da aka siyar. Dangin Momi sun yi fushi da Allah wadai da ita akan zaman da take yi da Abban har bayan irin wannan cin amana da ya mata. Gashi yanzu ta koma zaman jinya da ɗawainiya da shi, da ciyar da shi da kanta, da ciyar da ‘yarta, da ciyar da tashi ‘yar ma. Haka ma ita ce ɗawainiyar komai da sutura, duk da dai bata yi wa ‘yarsa sai abin da Sa'ada ta kashe ta bata. Haka shi ma kayansa duk rufin asiri ne, don haka kowa danginta ya saka mata ido suna mu'amala da ita, amma ba sa iya taimaka mata. Ita ma dama a yadda cin amanarsa ta kangarar mata da zuciya, sai ba ta buƙatar taimako ko tausayi daga kowa. Za ta gina rayuwarta da ‘yarta su yi rayuwa mai kyau da jin daɗi. Wannan shine babban burinta, saboda a duniya ta riga ta san bayan ‘yarta da ta haifa da cikinta babu wata ƙauna ta gaskiya da amana. Thomas, kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen kashi na biyu, sai ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Shin menene zai faru? Me kuma ƙudurin Abba na jiran Turaki, wace alfarma yake so ya nema a gurinsa?